To fa wata sabuwa yanzu-yanzu wata matar aure ta tafka babban kuskure inda ta ɗauki doka da hannu bayan ɗaura mata aure ba tare da daɗewa ba. Ita dai wannan amarya lallai ta sa ma mijinta guba ne bayan ya ci kuma cikinsa ya kama ciwo, wanda take yanke ya buƙaci a kai shi asibiti. To bayan fa an kai shi asibiti ba tare da jimawa ba, inda likitoci suka fara ba shi magani. A ƙarshe dai take yanke ya mutu. To bayan ya mutu ne kuma 'yan sanda suka fara gudanar da bincike, inda suka gane cewar lalle wannan bawan Allah guba ne ya ci. Amma kuma daga baya kafin bincike ya tsayi, inda amarya ta nuna cewar lallai ita ne ta sa mashi shinkafar ɓera ya ci ya mutu. Sai dai kashe wannan ango da ta yi lallai ya tada hankalin mutane matuƙa. Ganin cewar dama kwanan nan irin wannan abun ya faru a jihar Kano, inda aka samu wasu matasa guda uku suka je suka kashe matar aure da 'ya'yanta gaba ɗaya saboda tsabar rashin imani, wanda kuma yanzu gashi ita ma wannan amarya ta zuba mijinta guba, yanzu ya ci ya mutu ya bar duniya. Duk da dai da 'yan sanda suka fara matsawa da bincike, ta nuna cewar lallai ita wannan aure ba ta son shi ne, an yi mata auren dole ne. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan ta samu wannan ango guba ya ci ya mutu. Duk da dai su 'yan sanda ba su taɓa karɓar wannan uzurin nata ba, sannan kotu ma ba su karɓi wannan uzurin nata ba, amma da a ce lallai tun lokacin da aka ɗaura wannan aure ta ga kuma wannan miji bai yi mata ba, da ta shigar da ƙara, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. 'Yan sanda duk inda angon yake za su iya kamo shi a gudanar da shi a gaban kotu. Idan an gano bai da gaskiya, take yanke a kashe wannan aure, kowa ya san inda ya nufa. To amma wannan mataki ɗaukar doka da hannu, lallai dokar ƙasa ta hana, dokar addinin musulunci ta hana, wanda kuma a ƙarshe duk gaskiyar da take fama da shi a cikin wannan kisa, dole fa 'yan sanda sai sun gurfanar da ita a gaban kotu an hukunta ta. Ko da wani lokaci dama jami'an 'yan sanda da kotuna da alƙalai dukkaninsu suna fitowa suna mutane bayani akan cewa lallai a guji auren dole, ba abu ne mai kyau ba, tunda irin wannan kisa-kisan an sa kawo musu lalle mata ta kama miji ta kashe saboda auren dole. Wani kuma lokaci ma za ka ga ba auren dole ba ne ba, son zuciya ne kawai yake sa wani ya kama wani ya kashe shi. Ana dai fakewa kawai da auren dole ne, amma dai wannan ba hujja ba ne na a kama miji a kashe, domin duk lokacin da aka ce yau iyaye sun zaɓa wa mace miji, ita kuma take ganin zaɓin iyayenta cutarwa ne a gare ta, har ta kama mijin nan ta kashe, to a ƙarshe kuma sai daga baya za ta zo ta yi na sani, wanda kuma ita da na sani ƙiya ne a baya take kwata-kwata ba a ganinta, tunda yanzu ta shiga hannun jami'an tsaro. Yanzu da a ce ka kaddara ba mijinta ne ta kama ta kashe ba, wanda ya can faɗa ya haɗa su ta kama shi ta kashe shi, to kaga iyayenta ma za su iya yin bakin ƙoƙarinta domin su tabbatar da cewa sun karɓo ta daga hannun hukuma. To amma yanzu tunda zaɓi ne wanda iyayenta su suka yi da kansu, amma kuma ta nuna wannan zaɓin bai ba, har ta ɗauki makami ta kashe shi, to kaga iyayenta yanzu a nan za su cire hannunsu kuma za su nuna cewa lalle babu ruwansu, sannan ko babu wani taimako da za su iya yi mata. Wanda kuma yanzu a ƙarshe wannan amarya tun ta riga ta shiga hannun jami'an tsaro, za a kai ta state CID. Wannan kuma state CID kowa san cewar wannan guri baƙin guri ne wanda lalle ana matuƙar cin wahala. Na farko ga duka, sannan ba gashi ba abinci, sannan ko da wani lokaci babu wanka babu wanki, a haka zaka dinga zama. Wanda kuma a ƙarshe yin shin ko da wani lokaci ma kana yin wanka kana wanki, ya jikinka ya ƙara ke? To barantana kuma ce an barka a irin wannan guri babu wanka babu wanki, wanda ita a ƙarshe dole sai ta ji cewar da ma ta sani ta yi ma iyayenta biyayya, ko kuma da ta sani lalle wannan miji bata kashe shi ba, da ta zauna lafiya. Wanda kuma kamar yadda Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma ko da wani lokaci mutum bai sanin amfanin zaman lafiya shine sai lokacin da ya je jangolo rigima irin wannan, ya riga shiga hannun jami'an tsaro, daga nan zai gane cewa lalle kai ashe zaman lafiya yana da amfani matuƙa. Baccin ya riga ya shiga hannu, wanda kuma ya tabbatar da cewa yanzu fa ba zai taɓa fita ba tunda an riga an kama shi. To a wannan lokaci ne zai dinga tunanin ya za a iya zauna lafiya, wanda kuma guri ya riga ya ƙure mishi. Yanzu a halin da ake ciki, idan ka shiga gidajen yari na Najeriya, za ka ga mata irin wannan ƙanana 'yan shekaru 17 zuwa shekaru 20, wanda ga su nan gaba ɗayansu kuma an wasu an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma ɗaura rai da rai, kuma duk ba wani abu ke ja musu ba, irin wannan kisan kan da suke lallai shine ke ja musu, wanda kuma Za ka ga wata lallai ɗan kishiyarta ne ta kashe, dalilin da yasa aka kawo ta gidan yari, wata kuma mijinta ne ta kashe, wata kuma a'a, kishiyar ne ta kashe. Ko wace dai za ga da irin laifinta. Amma mafi yawanci su mata za maza mafi yawanci za ga su sata ne suke yi ko kuma harka ta garkuwa da mutane, mafi yawanci shi ke kasa gidan yari, ko kuma su kama wani abokin su su kashe. Amma su mafi yawanci ba su cika kashe matansu ba. Mafi yawanci shi namiji idan ya ga bai son mace, ko da ya riga ya aure ta, daga baya sakin ta ne ke, domin shi ya san haka shine mafita. Amma su kuma mata, maimakon su kai kotu a raba wannan aure, sai ga sun ƙin haka, sai su ce bari su ɗauki doka da hannu, wanda kuma ɗaukar doka da hannu ba ƙaramin ba da haushi yake ba. Na farko yanzu in an kai ka gidan yarin nan an aje ka, in Allah ya ma tsawon kwana shi ka shekaru 30 ko shekaru 50 kana cikin ɓacin rai kullum, ko babu ranar da zaka fita. Amma kuwa shi wanda aka kashe yanzu ya riga ya huta kuma ya riga ya mutu shahada. Matsalar kuma idan kashe wani, na farko a nan duniya zaka ci wahala matuƙa, sannan kuma idan an mutu ranar gobe da kiyama shi ma lalle zaka ci wahala, domin dama kisan kai duk wanda kaga ya yi shi to alamu ne na cewa lalle zai mummunan ƙarke, tunda tun a duniya duk wanda ya kisan kai za ga hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba, tunda lalle duk wanda aka ce yana hannun 'yan sanda ko kuma yana gidan yari a tsare, ka san lalle ba shi ba kwanciyar hankali. To barantana kuma dama duk wani wahala da ka sha a nan duniya ya kaɗan ce fa, lalle wahalar lahira ita ce babbar wahala wadda idan mutum ya kuskura ya shiga cikin tafa ita har abada lalle ba a fita. Tunda kana gani a nan duniya ma kwana ɗaya ne idan an saka cikin sel ya kake ji, to barantana kuma ce lalle zaka dawo a cikin sel ɗin nan ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikin bidiyoyin da kuka kalla.
SP Lawan Shisu Adam, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
To mai girma SP, akwai wasu bayanai da suke yawo a kafafen sada zumunta dangane da wata sanarwa da hukumar ku ta fitar kan wata da ake tuhuma da ajalin mijinta a jihar Jigawa. Menene gaskiyar wannan labarin?
To gaskiya haka ne, jiya muka samu ma labarin a nan karamar hukumar Jahun, akwai wani ƙauye a ciki. Labarin kamar yadda yake, amarya ce ko kuma in ce ma'aurata ne, kuma ba su jima da yin auren ba. Ita sai ta yi amfani ta dai ta bayar aka siyo mata shinkafar bera, inda ta sa wa mijin nata a cikin abinci na rana lokacin ya dawo zai ci abinci. To bacin ya ci abincin ne sai kuma ya shiga halin ɗimuwa har ta kai ga an kai shi asibiti. A lokacin da aka kai shi asibitin ne kuma likita ya tabbatar da cewa ma ya rasu. Sai bacin abin ya faru ne kuma da aka ɗan fara bincike, shine sai take faɗa cewa gashi abin da ya faru, har ma kuma take faɗan wadda ta aika ta siyo mata wannan shinkafar ɓeran da kuma sawa mijin nata.
Amma wani zai so ya san ya aka yi wannan labarin ya zo gare ku, kuma ya kuka gano gaskiyar abin da yake ƙarƙashin ƙasa kawo yanzu.
Eh, aka ma shi in abu ya faru kaga akwai turawan 'yan sanda da suke wannan karamar hukuma, kuma ce wannan yanki. Sannan bacin turawan 'yan sanda akwai waɗanda 'yan sanda ne su ma na fararen kaya wanda ba a ganin su kuma suna yawo a cikin al'umma. Sannan haka zalika akwai 'yan wanda suke outpost da outstation, duka su ma 'yan sanda ne. Sannan kuma akwai abin da muke yi na community policing na al'umma da su ma ake shiga a dama da su, kama daga shugabanni na al'umma, in ka ɗauki ɓangaren lasi masu unguwanni, daga tai, hakimai, bulamai, duka kaga su ma suna ana samun labarai ta wurin su. Sannan kuma akwai wanda ma ake ce musu irin Good Samaritan, wanda su ma muna tare da su da Partner in Progress, idan abu ya faru akan samu labari. To hanyoyin samun labarukan namu suna da yawa, kamar na gaya maka, mun samu labarin, kuma bacin an samu labarin ba ƙasa a gwiwa ba, shi baturen 'yan sanda na Jahun ya je garin, tunda dole in aka ce an sami irin wannan, idan an tafi asibiti za a buƙaci hukumomin tsaro su je asibitin. To tare da su aka je asibitin kuma aka karɓe shi, kuma daga ƙarshe ma rai ya halinsa.
Amma SP, me kuka gano a matsayin dalili ko musabbabin sakawa shi wannan magidanci guba ko dai wani abu mai kama da haka a abincin nasa?
Ɗan bincike da muka yi na farko, wanda kamar kaga abu ne yanzu aka yi shi, kuma yadda tsarin yake, idan aka sami irin wannan case wanda yake na kisan kai, culpable homicide, ba a fiye yin sa a division ba. Abin da ake a division shine abin da ake cewa ɗan bincike na farko haka, wanda za a yi cike-cike don kuma sai a kawo shi sashen bincike na manyan laifuka da ke CID, ma'ana homicide section. Idan aka kawo, to anan za a buɗe binciken sosai a tsatsefe shi. So daga abin da muka samu a yanzu shine ita tana cewa kamar mijin ne ba ta so, kuma iyayen nata suka takura mata kan cewa sai ta aure shi. To wannan abu shi yasa Ta yanke wannan shawarar na ganin bari ta saka masa wannan shinkafar a cikin abinci, wanda hakan zai sa ta rabu da shi. To wannan da abun ta faɗa kenan, amma kaga ba za a iya ɗaukar sa kai tsaye ba har sai in an je an yi binciken, an buɗa shi kamar yadda yake. Idan kuma kaga binciken ya tabbatar da haka, to kaga za a ce ga halin da ake ciki. Kuma idan kaga za a duba gwamnati, kila akwai ragowar shi wannan me yake poison ɗin, ko kuma ragowar abincin, ko kuma ma dai irin wani abubuwa da kuma kamar take cewa ta bayar an siyo mata. To kaga wanda shi ma ya siyo ɗin ko wanda aka aika ɗin aiken, shi ma idan bincike kaga za a kirawo shi domin ya testify cewa eh, lalle an aike shi kuma ya siyo wannan abu. To waɗannan abubuwan su ne wanda za su ƙara tabbatar da abin da ya faru haka ne ko ba haka ba ne.
Menene mataki na gaba, kuma wani hali iyayenta suke ciki a halin yanzu?
To in aka ce irin haka ya faru, abin da ake ƙoƙari a yi shine kaga a kwantar da hankalin al'umma, sannan kuma shi mamacin a ce an yi masa sutura, an binne shi, an gama zaman makoki kamar yadda yake a bisa al'ada, sannan kuma sai daga baya a zo a ci gaba da bincike. Shi wanda ya yi a aikata abin, suspect din, a ce an kama shi. To idan aka ce yana hannun hukumomin tsaro, to sai kuma a ci gaba da zaman makoki. Bayan zaman makoki kuma, to sai kuma a zo a fara bincike, ana gayyatar iyaye, ana gayyatar yan uwa, ko kuma waɗanda za su ba da shaidu. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, ita ce ne an riga an kama ta, ita ta wannan aiki.
SP Lawan Shisu Adam, muna godiya da lokacinka.